Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Sunana dai kamar da kuka sani, Malam Abubakar Mai Godiya, wanda aka fi sani da Dr. Mai Godiya. To, a baya mun dan muku bayanai akan matsaloli kamar su typhoid da malaria, kuma a nan za mu ci gaba akan masu fama da matsala ta hawan jini. Tarƙashi. Matsala ce mai girman gaske kuma tana damun al'umma. To, za mu yi bayani a taƙaice, ma'ana idan aka ce a taƙaice, in summary kenan. Bayanan da za mu yi ba wai za a zurfafa ba, amma dai ka fahimci matsalar kai tsaye domin kuma magance da ita. To, hakika matsala ta hawan jini matsala ce ta yau da kullum da take damun al'umma, musamman har wasu suke tunanin ma cewa akwai na gado, wanda kuma akwai kuma wasu suna tunanin akwai na damuwa, duka duka ba wanda babu a ciki. To, aje a hakan, kowa ya san musabbabin matsala ce da take damun zuciya. Yayin da aka samu matsala daga zuciya da tunani mai yawa, to zai ka ga pressure ya yi sama, sannan sai a samu hawan jini. Sai ka ga mai hawan jini, dama an faɗa mana cewa ya kiyaye duk abin da ke da gishiri da kuma nicotine, duk abin da zai harzaka zuciya da sauran masu fama da ƙwayoyi ko a ce na bature musamman da suke ƙara namiji masu hawan jini, wayannan abubuwan duka zai dole zai kiyaye su. To, a nan wajen mai hawan jini, idan har ka fahimci matsala hawan jininka, to babban shawara ta farko a nan wajen, ga magani mafi sauƙi. Mai hawan jini zai nemi goruba, sannan ya nemi zogale. Idan ya nemi goruba, sannan ya haɗa shi da zogale, sai a dafa su guri ɗaya, kowanne a daidaita ma'auni quantity ɗinsu. Za a iya sa zogalen ya fi yawa. Idan aka sa shi, sai a sa goruban daidai misali, sannan sai a dafa su. Bayan an tafasa wannan goruba ɗin da zogalen, an tafasa su sun tafasu, an aje ya huce. To, mai hawan jini zai ɗauki kofi ɗaya so uku, ƙaramin kofi ko a ce glass cup, da safe da rana da daddare so uku. Sannan kuma zai yawanta shan ruwa. Insha Allahu Rabbi, ka jarraba wannan na wata ɗaya, insha Allahu Rabbi za a samu lafiya. Jama'a, bisalam.